Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙaddamar da wasu manyan ayyuka da hukumar raya kogunan Haɗeja da Jama'are ta samar a jihohin Kano da Jigawa. Ministan ruwa da tsaftar muhalli na ƙasar, Farfesa Joseph Talomon, ne ya jagoranci ƙaddamar da ayyukan a jiya Talata, 3 ga watan Fabrairun shekarar 2026. A yayin ziyarar ta yini guda, ministan tare da manyan daraktocin hukumar raya kogunan Haɗeja da Jama'are sun gudanar da rangadi domin ƙaddamarwa da buɗe ayyukan da za su magance matsalar ambaliyar ruwa da zaizayar ƙasa da bunƙasa noman rani na zamani. Kuma wuraren da suka ziyarta sun haɗar da buɗe aikin gyaran dam ɗin Akama da ke ƙaramar hukumar Jahun ta jihar Jigawa. Har ma yayin ziyarar muka jiyo mataimakin gwamnan jihar, Alhaji Aminu Osman, yana bayyana muhimmancin wancan aiki.
Kamar yadda minista ya ce, daga wajen Haɗeja Jama'are da suka bashi labarin wannan ruwa, ya ce a zo a samu mutanen Jahun a janye wannan ruwan daga cikin garin Jahun. A janye shi daga Akama a kai shi bayan Civil Defense ɗin nan.
To shine ya turo ministansa domin ya zo ya buɗe wannan wuri. Wannan yana ɗaya daga cikin ayyuka na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya kawo a cikin wannan gari domin a koyawa kuma yaranmu matasa su koyi abin da ake kira smart agriculture, wanda ake nufi za a zo a sa pipe pipe ko da damuna ko ba damuna, za a koyi noma irin na rani na zamani. Za su koya wa matasa yadda za su yi shuke-shuke, maimakon a ce mutumin Jahun ya tafi wani garin yana cirani. A'a, yau in yana samun wani abin yi a nan, to hakika ba inda zai je.
Daga nan kuma tawagar ministan ta dawo shalkwatar hukumar da ke unguwar Hotoro ta jihar Kano, inda anan ma ya yayi ɗalibai guda 2,000 da aka koya wa noman rani na zamani da nufin samar da abinci da aikin yi ga matasa. Haka kuma ya buɗe sabon babban ɗakin taro na zamani wanda ke shalkwatar hukumar, kafin daga bisani ya wuce garin Bichi domin ƙaddamar da aikin gyaran dam ɗin Bela da kuma wurin aikin noman zamani a yankin. Har ma muka jiyo Farfesa Julius Talmon na yin ƙarin haske akan wannan ziyara tasa mai matuƙar muhimmanci. A cewar Minista Joseph, abin da ya kawo mu jihohin Kano da Jigawa shine ƙaddamar da waɗannan ayyuka na gyaran dama-damai waɗanda rashin kyawun su ke haddasa ambaliyar ruwa, baya ga buɗe wuraren noman rani na zamani, har ma da yayi ɗaliban da suka koyi noman rani a zamanance domin bunƙasa noman da kuma haɓaka tattalin arziki, har ma da samarwa ɗimbin matasa ayyukan yi waɗanda za su dogara da kansu. A don haka ina kira ga al'ummar yankunan da ayyukan suka shafa da su bawa ma'aikatan haɗin kai domin cimma nasarar da aka sanya a gaba. Shi ma manajan daraktan hukumar raya kogunan Haɗeja da Jama'are, Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi, ya jaddada muhimmancin waɗannan ayyuka da suka samar a ƙarƙashin jagorancin nasa.
Gani yau shekara kusan 50 kenan mutanen wannan wuri suna son a yi musu wannan dam. Gwamnoni da gwamnatoci da baya sun yi ƙoƙari, amma ba su kai ga yin wannan ba. Amma Haɗeja Jama'are mun sa ƙwararrun injiniyoyi sun gano cewa wannan wurin shine zai iya ɗaukar wannan dam ɗin. Bayan wannan, wannan wuri da muke tsaye a nan wurin, dama mun faɗa za mu koya wa mutanenmu noman zamani wanda za su riƙa yin noma gaba ɗaya a cikin shekara maimakon sau ɗaya a shekara. Duk wanda zai noma a wannan wurin zai iya yin noma sau uku ko sau huɗu a shekara. Wanda muke tsaye a nan wurin, muna koya matasanmu noma na drip irrigation, wanda shine wannan da kuke gani. Akwai wani wanda ake yin sa a greenhouse, shi ma za mu zo mu koya musu a nan. Sannan kuma akwai Abraham Garden, wanda muna so ko mata da suke cikin gida kuma su samu damar yin wannan noma, wanda ake cewa noman buhu ko noman kwali ko noman akwatu, wanda za su iya yin noman kayan lambu, za su iya yin noman dankali da sauransu a cikin gidajensu. Bayan wannan za mu koya musu kuma noman samar da abincin dabbobi, hydroponics kenan, shi ma da za mu koya musu. Kamar yadda mai girma minista a ofis ɗin ya kaddamar da yara 500,000 wanda za a koya wannan noma iri daban-daban, domin dinga koya musu kenan daban-daban daban. Kullum mu ɗauki wasu mu koya musu, sannan mu kuma ɗiba wasu, har Allah ya sa ƙasar mu ta zama ko ina ana yin noma. Maimakon kuke ganin nan babu wani abu kore, ya zama da ko da kore ne ake gani a ƙasa.
A ƙarshe, dukkan masu ruwa da tsakin yankunan da ayyukan suka shafa Sun godewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a bisa wannan ƙoƙari na kawo sauƙi da sauyi a rayuwarsu ta yau da kullum. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.